Kashe haƙori. To dai hane sai wanda ya hana ma ce ta ina ganin wanga abu bai da matsala. Sai ce mishi inni uhaddithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu hadha, ina baka labari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana faɗin wannan, wallahi la ukallimuka abadan, na rantsi da Allah ba zan ƙare maka magana ba abada. To sai Ibn Battah rahimahullah ya ce fa'tabiru ya ulil absar, ku ɗauki izina da abin lura ya ku wanda suke ma'abuta basira. Fashattani ma baina haula al-uqala as-sadati al-abrar, yani yayi nisa na abin da tsakanin wa'in ga masu hankali wanda suke jagorori na gari, al-akhyar zababbi, alladhina muli'at qulubuhum bil ghairati ala imanihim, wa'inda zukatan sun cika da kishi akan imaninsu, washuhu ala adiyanihim, da kuma yin ruwa game da abin da ya shafi addininsu. Wa baina zamanin asbahana fihi wa nasun nahnu minhum, tsakanin wa'inda suke sun waye gari zamanin da mun waye gari a cikinsa, wa nasun nahnu minhum, da wasu mutane wanda mun muna cikin wa'annan mutane, wa baina zaharanaihim, muna tsakaninsu. Hadha Abdullahi ibn Mughaffal, wannan Abdullahi ne dan Mughaffal, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sabin manzala sallallahu alaihi wasallama, wa sayyidun min sadatihim, shugabana daga cikin shugabanninsu, yaqta'u rahimahu, hina yanke zumuntarsa, wa yahjuru hamimahu, yana ƙaurace ma wanda yake masoyinsa, hina aradahu fi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ya kawo mai cin karo game da hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa halafa aidan ala qati'atihi, yayi rantsuwa akan cewa to ba zai sake sadar da zumunci da shi ba, wa hijranihi, da ƙaurace masa. Wa huwa ya'lamu ma fi silatil aqrabin, ya san abin da a cikin sadar da zumunci da wanda suke makusanta, wa qati'atil ahlin, ya sa abin da a cikin yanke alaka da zumunci da wanda suke wato iyalan mutum. Ta amma gaba ɗaya saboda zuciyarsu ta cika game da abin da ya shafi kishi akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba su wasa da addinin su, suke irin wa'in ga abubuwa. Ta mu zamanin mu ga su nasallallahu al'afiya, ga mutum gashi nan zai zauna a yi wasa da dariya da wanda yake suka game da wanda yake kore hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, wanda bai yarda da duk wani abu wanda ya shahi sunna ba, suna tare da shi a ci abinci tare, a yi wasa, a yi dariya, a gaisa, a yi mi a yi mi. Wanda wannan Allah musta'an kauce mata farkin magabata na magabata ga yadda suke, ka zama akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baka da wasa. Duk wanda yake maki sunna na, wanda yake ya kauce ma, wanda yake yana inkarin hadisai da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana musun su, yana suka su, ya zama ka yanke alaka da shi gaba ɗaya, ko da ko komai shi ke gare ka. Kamar da kun ga sabbai ga su, ga kuma wannan magana ta Ibn Battah da wato kun kaji. Wa Ubadah bin Samit, Ubada dan Samit radiyallahu anhu, wa Abu Darda, haka shi ma Abu Darda wanda yake sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hakimu hadhihi al-umma, manzo Allah ya kira shi da mai hikima ta wannan al'umma. Wa Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri, yuz'inuna an awtanihim, suna tashi su bar garuruwansu, wa yantaqiluna an buldanihim, su tashi su bar, yuz'inuna an awtanihim, suna tashi su bar kasashensu, wa yantaqiluna an buldanihim, suna tashi su bar garuruwansu, wa yuzhiruna al-hijrata li ikhwanihim, suna bayyana yankewa da wanda suke ƴan uwansu, li ajali man arada haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba dan kuma sanadiyar wanda ya wato kawo cin karo ya bijirar ma hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawaqqafa an istima'i sunnatihi, ya tawaqqufi game da sauran sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga hadisi na guda ɗaya misali, kowanne ɗaya daga cikin su irin wanga abu ya faru. Yana kuma da a ce wanda shi bai yarda da hadisai gaba ɗaya ba. Ma ya ce fa ya laita shi'iri kaifa haluna inda Allah, kai can irin abin da nake ji, ya halin mu zai kasance a wajen Allah azza wa jalla. Wa nahnu nalqa ahla az-zaygi fi sabahina wal masa, muna haɗuwa da wanda suke mabuta karkata sahiyanmu da muraicenmu, yastahzi'una bi ayatillah, Suna izgili da ayoyin Allah. Wa yu'aniduna sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suna kangarewa da tsaurin ido da taurin kai game da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ha'idina anha, suna masu karkace mata. Wa mulhidina fiha, suna masu ilhadi a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu sallamana Allah wa iyyakum min az-zaygi waz-zalal. Allah ya kuɓutar da muwa da kuwa, ya tsare mu daga karkacewa da kuma zamiya. To sai kawo hadithi zuwa ga Abdullah bin Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a kenan, ya ce: nazartu fil mushafi fawajadtu fihi ta'ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nayi kallo cikin Alkur'ani sai ni samu da'a biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi 33 mawdi'an, cikin huri 33 duka Allah yana faɗin wanga. Je kun ga mun ji ayoyi wanda suke magana akan irin wa'annan, malam ya kawo, duk da bai kawo duka ba. Thumma ja'ala yatlu, sai Imam Ahmad yatta yana ta karanta: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Yana karanta wannan aya. Allah madaukakin sarki yana cewa wanda suke saba umarnin manzo Allah sassan su ta katsantsan su a hankali, kada fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani ta wato same su. Waje ala yukarriruha, yana ta maimaita wannan aya ne bayan wancan abin da ya faru kenan da ya diba Alkur'ani ya ga wuri 33 wanda Allah ka umarni da wanga. To sai ta maimaita wannan: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ina ta maimaita falyahdhari alladhina, na'am. Waja'ala yukarriruha, ita yana ta maimaita. Wa yaqulu, yana cewa: wamal fitna, menene fitna, mecece fitina wanda Allah ya ce an yusibahum fitna? Sai ce: alfitna ashirku, shine shirka. La'allahu an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg fayazigu qalbahu fayuhlikahu fayahlikahu. Wa la'alla wani abu na karkata shi rasu a cikin zuciyarsa in ya saba umarni na manzo Allah sallallahu alaihi kenan, to sai ya zama ya wato halaka, sai hakan shi halakar da shiya. Waja'ala yatlu hadhihi al-aya, haka kuma yatta yana ta karanta wannan aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Mun ji fassarar ta jiya. To kun wa'in ga magabata kenan, wa'in ga magabata kenan. Ya kawo athari shi mai wanda ka hadithin ya ce: wasamitu Aba Abdullahi ya kula, na ji Imam Ahmad yana cewa, Baba Abdullah: man radda hadithan nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ala shafa halaka. Duk wanda ya mayar da hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi mai karɓa ba, to yana kan gaba ta halaka. Waccan aya kadai ta isa ta zama hujja akan wannan magana ta Imam Ahmad, falyahdhar alladhina, ga wannan aya fala wa rabbika. To duk wanda ya mayar da hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan halaka. Za mu kama magana ta Ibn Batta mu tsaya a kai, lokaci ya tafi. Ya ce: fallah Allah ya fallah Allah ikhwani, ina hada ku da Allah ya ku yan uwana, ihzaru mujalasata man qad asabathu alfitna. Ku yi taka tsantsan, ku tsawaci zama da wanda fitina ta same shi. Fazaga qalbuhu, sai zuciyarsa ta karkace. Wa ashiyat basiratuhu, basirarsa dundumi ya same ta. Wastahkamat lil batil nusratuhu, duk wata taimakekeniya tashi ya zamana ta koma shina yi na da abin da yake banna. Fa huwa yakhbitu fi ashwa, ya koma yana fagamniya irin ta taguwa, taguwa wadda take fagamniya, wadda bata san inda ta kada cininta ba, wadda ba ta gani da kyawu, ka kuka tsammanin za ta yi tahiya. To shi irin wannan mutum ya koma yana irin wannan tahiya nan, saboda zuciyar ta karkace, saboda fitina ta same shi, zuciya ta karkace, ido ne dundumi ya same su, gani ne dundumi ya same shi, ba shi gani, ya kuma yana taimakon abin da yake bata nan, shi na khabtul ashwa. Wa ya'shu fi zulmati, wa ya'shu fi zulmati, shina rayuwa a cikin abin da yake duhu. An yusibakum kama asabahum. To kenan ku yi takatsantsan da zama da irin wa'inga, saboda mi kada abin da ya same su kuma ya wato same ku. Saboda zama da maɗi Saboda zama da maɗauki kanwa, irin karin maganar da Bahaushe yake yi kenan. To kenan ka shaidin mutum zama da wanda fitina ta same shi, ko hanya ga ta haɗa ko in ya kama wacce hanya kai ma ka kama wacce, ko sallama in yi ma ka amsa. Haka magabata suke da wanda yake ɗan bidi'a. To kuma dai gashi sabai na manzo Allah su zama muku abin koyi, kamar wayancin su Abba da su Abu Sa'idin su Abu Darda, ga dai yadda suke can. To kuma ku zama haka nan, ku zama masu rewa game da abin da ya shafi addinin ku. Saboda in baka da rewa addinin ka, to zaka ka sayar da shiya cikin abin da bai kai kawo ba. Na'am, ya ce fafza'u ila maulakum alkarim, ku yi gaggawa ku koma zuwa ga majibincinku wanda yake mai daraja, Allah subhanahu wa ta'ala kenan, fi ma amarakum bihi, cikin abin da ya umarce ku da shiya, min da'watihi, na ku duka addu'a kuna roƙonsa, wa hadda kuma alaihi min mas'alatihi, ya kuma zaburar da kuwa game da ku riƙa roƙonsa. Faqulu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ku riƙa faɗin wannan addu'a ne: ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, ka ba mu rahama daga gare ka. Lalle Allah madaukakin sarki kai na wanda yake mai baiwa, wanda yake bayar da duk wata rahama ta shi. To kina wanga shi na tsira gare ka, shi na tsira gare ka da ka yanke alaka da duk mai irin wannan, ma'ana wanda yake kan wannan bata din, wanda yake kan irin wannan karkata, da ma duk wani dan bid'a gaba ɗaya. Shi na aqida ta salaf, shi na aqida ta magabata. Hadha wallahu a'lam. Duk da akwai sauran bayani sosai, amma dai za mu dakata a haka nan insha Allah. Barakallahu fikum.